Kuma Allah ya kawo ƙarshen ta. Tunda Allah ya halicci duniya, malam, wallahi tsakanin ƙarya da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba. Saboda haka tsakanin sunna da biɗa ba abin da zai haɗa su. Saboda haka wayannan ƙungiyoyin sun zamo sharri wa al'umma. Ƙungiya ta Kaduna ta zamo sharri wa sunna. A ce aikin da ƙungiya za ta koma tana yi shine ƙoƙarin mene? Wai ƙoƙarin taqarubul aqaid. Ya za a yi aƙidun nan tsakanin ɗariƙa da sunna wai su haɗu, wai a dinga, wai a samu ƙarancin bambancin saɓani. Wallahi ƙarya da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba, kuma har abada ba za su haɗu ba. Saboda haka muna muku nasiha, muna kiran ku da ku ji tsoron Allah. Wallahi interfaith a cikin aƙida, interfaith a cikin addini, interfaith a cikin aƙida har abada bai taɓa zama maslaha wa addinin Musulunci ba. Banda barna, banda musiba, banda jarrabawa. Saboda haka sunna sunna ce. Tunda Allah ya halicci duniya, biɗa bata taɓa zama sunna ba. Kuma ɗan biɗa yaƙar bid'arsa ake ya dawo cikin sunna, ba haɗa kai ake da shi domin a zauna lafiya ba. Ba wannan. Saboda haka muna kira gwamnatin Najeriya, ya kamata ta sani ƙungiyar Izala fa bata masala wallahi al'umma musulmi gaba ɗaya. Ƙungiyar Izala tana masala organization ɗinta ne da shugabanninta. Saboda haka mu ba wakilanmu ba ne su. Abin da yake tabbatacce a musulunci, wallahi duk wanda zai je shiga interfaith ko ya shiga intrafaith baya wakiltar musulunci, bai kuma wakiltar wallahi sunna. Saboda haka ƙungiya tana wakiltar ƙungiya ne, ta je ta wakilci kungiyanta da ƴaƴan kungiyanta. Amma ƙungiya ba ta wakiltar musulunci. Kuma ƙarshen wato ainihin rashin adalci da ruguza kan su da su yi politician ɗin ƙasan nan shine su amincewa ƙungiyar Izala wai a yi forum ƙarƙashinta, ta zama wai ta tattaro wai dukkanin al'amarin musulunci, wai ta dinga gudanar da shi. Wallahi ta rusa. Dan wallahi za mu kada kai yawa. Saboda haka hakki mafi girma, Najeriya ba na 'yan Izala ba ne, Najeriya na duk wani ɗan ƙasa ne. Saboda haka ɗan Izala ya je yi izalansa, mu ba 'yan Izala ba ne, kuma mu yadda cewa za ka wakilce mu ba. Ba mu yadda cewa kalan sunnan da kake yi sunna ce da za ta iya fitar da musulunci a cikin mene, a cikin kangi ba. Ba mu yadda wannan kalan sunnan ta munafurci ita za ta kawo rai. Kazalika da ba ku yi ta faɗa da wato ainihin Dr. Idris a lokacin da yake kira zuwa ga sunna, da ba ku yi ta samun matsaloli da su Malam Musa Lukuwa ba, wanda yana raye a yanzu haka. Saboda haka ku je ku masala ƙungiyar ku, amma ba ku masala sunna a Najeriya. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka fundamental right na Najeriya na right to religion, right to expression, to phrase, ta ba da dama ma kowa yayi addinin sai aqidarsa. Wallahi ƙungiyar Izala ba mu yadda da ta iya masala ma matsayin musulman Najeriya gaba ɗayan mu ba. Saboda haka ta je ta masala ƙungiyarta, ta nemi kuɗin ta, wannan case ɗinsu ne.